Na wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta Najeriya, Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Kabir Haruna Gombe ya shigo. Sheikh, muna maka barka da shigowa. Na hango shehin malami masanin harkar rubuce-rubuce, Sheikh Aliyu Abdullahi Talax, darakta na ɗab'i da wallafa na wannan ƙungiya mai albarka na ƙasa. Na hango Sheikh Khalid Usman Khalid daga Jos. Tuntuni na hango shugaban majalisar malamai na jihar Sokoto, Sheikh Umar Maidamma Shagari, shi ma ga can na hango shi. Sheikh, muna maka barka da shigowa. Da sauran 'yan uwa da dama da suka shigo, ba tare da na ja da tsawo ba, 'yan uwa. Mai wa'azinmu na gaba, bari mu nausa mu tafi can gabas haka da nisa, amma ba ina nufin mu bar Najeriya ba. Mu tafi jihar Taraba, inda za mu gayyato Dr. Aminu Sa'ad daga Jalingo. Insha Allahu ta'ala shine zai yi mana nasiha. Dr. Aminu Sa'ad, digirinsa na farko da na biyu da na uku duka a jami'ar Islamiyya wadda ke Madina, a can ya yi su. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa rayuwa albarka. Tare da shi, bari in so makwabtansu in je Gombe in ɗauko Alarama Bashir daga Gombe. Alarama, ka zo ka karanta wasu ayoyi na Alƙur'ani kafin isowar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين. أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون. يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To lallai, Malam ya tuna min Wasu abubuwa da suke masu muhimmanci. Ya ɗauko tarihin Annabi Nuhu ko sura ta Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, Allah ya labarin shi a cikin Alkur'ani. Adda'watu ila Allah, kira zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda shine ahammul muhimmat, ba wani abu da ya kai shi muhimmanci, saboda ta shine ake tabbatar da bautawa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma lallai Allah ya faɗi haka da kanshi, ya ce: "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah."
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Babu mutumin da ya fi kowa kyakkyawan zance kamar mutumin da ya yi kira zuwa ga tafarkin Allah. Na daga cikin abin da yake kira zuwa ga tafarkin Allah, akwai kiran sallah, akwai da'awa zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Da'awa zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala tana da ginshiƙai guda huɗu. Ginshiki na farko shine a samu adda'iya, wanda shi zai yi kira zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Waɗanda suke kuma annabawan Allah da manzanni, su suka ba mu koyarwa irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so a yi da'awa. Adda'iyatu ila Allah, mai kira zuwa ga tafarkin Allah, shine wanda zai tsaya wurin isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Rukuni na biyu na da'awa shine wanda ake kira. Ba zai yiwu a kira zuwa ga tafarkin Allah ba sai an samu wanda za a kira zuwa ga tafarkin Allah ne. Shi kuma ya kasu kashi-kashi. Akwai wani musulmi ne, akwai kuma wani wanda baya musulunci, za ka kira shi ne zuwa ya shiga musulunci. Akwai wani wanda yake Bayahude ne, wani Banasare ne, wani kuma za ka same shi wato mulhidi ne, shi faɗa yake da addini, bai yadda ma da akwai Allah ba, bai yadda da akwai addini. To ko waɗanne a cikin waɗannan da muka ambata, kowanne da salon da ya dace a kira shi zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. To abu na uku shine wato hanyar kira zuwa ga tafarkin Allah ne, wasilatu da'wa, wasilatu da'wati ila Allah. Wannan shine rukuni na uku. Malam a ayoyin da ya karanta yanzu ya ambata mana hanyoyin da annabin Allah, Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, ya bi, da salo da ya bi, da hanyoyi da ya bi wurin kira zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Shine mutumin da ya yi kira, ya daɗe yana kira, ya yi tsawon shekaru wato 1050. Laqad arsalna Nuhan ila qaumihi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
Allah ya tura Annabi Nuhu hakika zuwa ga mutanen shi, ya yi shekara 1050, daga ƙarshe ba su yi imani ba, Allah ya turo ruwan tufana ya halaka su. Wannan annabin Allah ba irin salon da bai bi ba, ba hanyar da bai bi ba na da'awa. Ya yi da'awan nan a bayyane da bakin shi, ya yi a ɓoye, ya yi, amma duka waɗannan saboda wato su mad'u ɗin, waɗanda ake kira ɗin, mutanen nashi, wato sun ƙi su yi imani, sun bijirewa Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda a ayoyin da Malam ya karanta, inni da'awtu qaumi laylan wa nahara.
قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا.
Na'am, a sai ba ƙungiya ce ta fara yin da'awa da daddare ba. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya Fara yin wannan da'awa ɗin. Ya ce cikin dare ya bi ya kira mutanen shi, da wuni ma ya kira mutanen shi, a ɓoye ya kira su, a bayyane ya kira su, amma ba abin da ya ƙara musu sai gujewa wannan wa'azi da yake. A ƙarshe da ran shi ya ɓaci, kuma Allah ya tabbatar mishi cewa waɗannan mutanen naka fa ba za su ƙara imani ba sai waɗanda suka riga suka yi imani tun da can. Shine sai ya yi addu'an ya ce, kai Allah, kawai ka gama da su. Me ya ce? Rabbi la tazar.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
Duk lokacin da ya ga ba za su yi imani ba, Allah ya gaya mishi, innahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman fala tabta'is bima kanu yaf'alun. Ko shikenan Allah ya gaya mishi ba za su yi imani ba, sai ya ce Allah kawai a halaka su. Shine ya ce yayi addu'a, ya roƙi Allah ya ce, rabbi la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. Ko mutum ɗaya, kar ka bar gida ɗaya na daga kafirai a doron ƙasa, duka halaka su. Innaka in tazarhum yudillu ibadak wala yalidu illa fajiran kafara. Muddin ka bar su, Allah, za su batar da bayinka ne, ba za su haifi 'ya'ya ba, don da zaran sun haifi 'ya'yan, a hankali a hankali su ma za su bi kafansu ne su zama kafirai. Wannan shine abin da Annabi Nuhu ya yi. Mun koyi a hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nuhu alaihi salatu wassalam, salo na da'awa da hanyoyi na da'awa. Kamar yadda muka sani, na daga cikin salo na da'awa, Qur'ani ya zayyana mana su. Allah subhanahu wataala da kanshi ya gaya mana hanyar da za mu bi da salo da za mu bi na da'awa. Yace, ud'u ila sabili rabbika.
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Na'am, Allah subhanahu wataala ya nuna mana wato salo na da'awa da kuma wato hanyoyi na da'awa. Sai ya ce, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati, da hikima, wal mau'izati al hasana, da wa'azi mai kyau, wa jadilhum billati hiya ahsan, kai jayayya da su da abin da yake mai kyau. Wannan hanyoyi daga cikin hanyoyin da Allah subhanahu wataala ya nuna mana da salo da ya dace a yi da'awa kenan. Har ila yau, a wannan na uku kenan muka ambata yanzu, rukuni na uku. Akwai rukuni na huɗu na da'awa, wanda shine al-mad'u ilai, ko kuma, na'am, al-mad'u ilai, abinda zaka kira zuwa gare shi. Menene abinda zaka kira zuwa gare shi? Shine maudu'in da zaka yi da'awa akan shi. Kuma wannan ya danganci mutanen da zaka yi wa da'awa ne. Su wasu irin mutane ne? Idan zaka musu da'awa, yana da kyau ka san su, domin ka san irin kalmomin da zaka yi amfani da shi da irin yaren da zaka yi amfani da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce bai tura mutane ba sai da harshen, bai tura wani zuwa ga mutane ba sai da harshen su. Ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi liyubayyana lahum.
وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء.
To na'am, nan Allah yana nuna mana, wato yana tura mutane ne, wato annabawa ko manzanni, zuwa ga mutanensu da irin harshensu don su musu magana da irin yaren da za su gane. Na daga cikin abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya tura wato Mu'adh bin Jabal zuwa ga da'awa, sai ya ce, innaka ta'ti qauman min ahli kitabin, ko innaka ta'ti qauman ahla kitabin, falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah, ko falyakun awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ka je, farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi shine, ko kafin nan ma cewa innaka ta'ti qauman ahla kitabin, sai ya gaya mishi ga irin mutanen fa da zaka tadda idan ka je, su ne mutane ma abota littafi, ahlul kitabi ne. In ka je Yaman, ga irin mutanen da zaka tadda. Wannan ya nuna maka, saboda haka wani salo kuma wani maudu'i ya dace ka yi magana a kai, wasu hanyoyi za ka bi wurin kiransu, saboda ka riga ka san su waye waɗanda za ka je ka tadda.